A dangane da rikicin da ke faruwa tsakanin ƙasar Iran, Amurka da Isra'ila, wanda ƙasar Pakistan take shiga tsakani domin kawo sasanci cikin rikicin yaƙin, domin kawo wato yarjejeniyar zaman lafiya, duk da abin dai a yanzu ya ƙi cimmuwa, yayin da wato ƙasar Iran ta hau tubalin naƙi na watsar da shirinta na makamin nukiliya, yayin da su kuma Amurka suka ce lallai sai Iran ta amince da watsar da shirinta na nukiliya. A yanzu abin da ke faruwa shine, me yasa Pakistan ta yanke shawarar buɗe wa ƙasar Iran hanyar kasuwanci duk da abubuwan da ke faruwa? Pakistan ta sanar da cewa za ta buɗe hanyar kasuwanci ga ƙasar Iran, wadda zai baiwa wato ƙasar ta Iran damar amfani da tashoshin ruwan Pakistan ɗin na wato Gwadar da wato Karachi wajen dakon kayayyakinta. A cewar umarnin fitar da kayayyaki ta Pakistan na shekara ta 2026 wanda ma'aikatar harkokin kasuwanci ta fitar, ya ce an buɗe wasu hanyoyi guda shida domin jigilar kayayyakin ƙasar Iran. Ta waɗannan hanyoyi, Iran za ta iya fitar da kayayyakinta zuwa ƙasashe ta tashoshin ruwan Pakistan, ko kuma shigar da kayayyakin ƙasarta ko kuma shigar da kayayyaki ƙasarta da ta saya daga wasu ƙasashen. Sanarwar ɗaukar wannan mataki da gwamnatin Pakistan ta yi ya zo a daidai lokacin da Iran ke fuskantar wahalhalu wajen shigar da kayayyaki cikin ƙasarta daga wato wasu ƙasashe, ko kuma sayar da kayayyakinta saboda toshe hanyoyin ruwanta da ƙasar Amurka ta yi. Ƙasashe dai na wato amfani da tashoshin jiragen ruwan wasu ƙasashe don yin kasuwanci. Afghanistan ta yi amfani da tashoshin ruwan Pakistan na gwamman wato shekaru wajen yin kasuwanci, sai dai Iran tana da tashoshin ruwa masu aiki waɗanda take amfani da su wajen fitar da mai da sauran wato kayayyaki zuwa ƙasashe daban-daban a faɗin duniya. Yayin da Pakistan ke kasancewa mai shiga tsakanin Amurka da Iran wajen ganin an kawo ƙarshen yaƙi, masu sharhi na cewa matakin Islamabad wata wato hanya ce mai mahimmanci wajen gina alaƙa mai kyau da kuma wato yarda tsakaninsu da ƙasar Iran. Me wannan mataki ke nufi? Ma'aikatar harkokin kasuwanci da wato masana'antu ta Pakistan ta bayyana a cikin wata sanarwa cewa bisa wannan umarni za a ci gaba da wato lalubo hanyoyin ƙarfafa hanyar kasuwanci tsakanin Pakistan da Iran, kuma zai taimaka wajen wato inganta harkar kasuwanci a yankin. A cewar ministan kasuwancin ƙasar Jam Kamal, ya ce wato matakin zai ƙarfafa muhimmancin Pakistan da kuma ɗora ƙasar kan wato turbar zama cibiyar hada-hadar kasuwanci ta yankin. Ma'aikatar ta kuma ce hanyoyi da dama, wato ciki har da na wato Gwadar da Karachi kuma wato Taftan, an tsara su a matsayin hanyoyin jigilar kayayyaki, kuma don haka aikin zai kasance yana gudana cikin gaskiya da kuma wato bisa tsari da dokoki. Pakistan da Iran suna iyaka da juna na tsawon kilomita 909, kuma akwai hanyoyi dama a wannan kan iyaka. Duk da yaƙin da ake yi, harkokin kasuwanci tsakanin Iran da Pakistan bai samu tsaiko ba. Masu sharhi sun ce buɗe wannan hanyar kasuwanci ga Iran zai baiwa Pakistan damar kaiwa ga wato ƙasashen tsakiyar Asiya a nan gaba. Ma'aikatar harkokin kasuwanci ta Pakistan ɗin ta ce wato a shekara ta 2008 an amince da yarjejeniyar kasuwanci tsakanin wato Islamabad da Tehran, kafin nan gwamnatin Pakistan ta bayar da umarnin cewa a riƙa wato barin kayan Iran na fita ta wato iyakokin ƙasar. Bisa wannan ƙudiri, Iran za ta iya amfani da Pakistan a matsayin hanyar shiga da kuma fitar da wato kayayyaki zuwa ƙasashen waje. Pakistan ta sanar da buɗe hanyoyin kasuwancinta guda shida ga wannan ƙasa ta Iran. Menene muhimmancin wannan mataki? Wani masanin tattalin arziki, Abes Saleri, ya ce zai iya yiwuwa Pakistan ta buɗe wa Iran hanyar kasuwanci ne kaɗai bayan faɗawa Amurka wato matakin nata. Dr. Zubairu Khan, tsohon minista a ma'aikatar kasuwanci ta Pakistan, ya ce sharuɗan da ke lura wato da harkokin kasuwanci da Afghanistan irinsu ne za a iya amfani ga Iran ɗin ma wato bayan buɗe hanyar kasuwancin. Ya ƙara da cewa Bayan yaƙi, lamarin ya kasance Iran ta zama wato kamar ƙasar da ba ta da ruwa. A cewarsa, wannan mataki ba wai zai kawo Pakistan wato kuɗaɗen shiga ba ne kaɗai, zai kuma inganta alaƙa tsakanin mutanen Iran da kuma Pakistan. Ɗan jarida Mushtaq Gahman ya ce Pakistan ta yanke shawarar buɗe hanyar kasuwanci ne bayan buƙatar haka daga wajen wato gwamnatin Iran. Ya faɗa wa wato manema labarai bayan bazuwar rikicin an rufe mashigar Hormuz, jagororin Iran sun buƙaci Pakistan ta buɗe masu wato hanyar kasuwanci, kuma bayan wato tattaunawa tsakanin manyan jami'ai, Pakistan ta amince da matakin. A cewar sa, Pakistan ta samar wa Afghanistan irin waɗannan hanyoyi a can baya, kuma a yanzu wannan mataki zai ƙarfafa damar Pakistan na wato nausawa tsakiyar Asiya a nan gaba. Masanin tattalin arzikin ya ce wannan mataki zai ƙara haɓaka kasuwanci tsakanin Iran da Pakistan da kuma samar da wato yanayi na amincewa da juna. Shin Pakistan za ta iya buɗe wa Iran hanyar kasuwanci duk da takunkumin Amurka? Iran ce ƙasar da ta fi samar da mai da kuma wato iskar gas a duniya, sai dai Pakistan na sayan mafi yawan mai da kuma gas daga Saudiya da wasu wato ƙasashen Gulf. Duba da wato takunkumin ƙasashe da kuma wato takaita hulɗar bankuna, Pakistan ba ta sayan mai a wajen Iran, amma suna hulɗar kasuwanci na kayan masarufi, kuma an ci gaba da yin haka har a lokacin da ake yaƙi. Tambayar ita ce, shin Pakistan za ta iya samarwa Tehran wannan dama duk da takunkumin da aka ƙaƙaba mata? Pakistan na son samar da wato hanyar kasuwanci ga ƙasar da aka toshe wa ruwanta a yanzu, bisa tsari na dokokin Majalisar Ɗinkin Duniya, a cewar Zubair Khan, wato tsohon minista a Pakistan. Ya yi imani cewa Pakistan ba za ta fuskanci wato takunkumi daga wajen Amurka ba kan wannan mataki, saboda ƙara hulɗar kasuwanci kai tsaye kawai ta samar da hanyar da za a iya amfani da ita ne. Pakistan ta sanarwa Amurka da kuma wato dukkan ɓangarorin da ya kamata kafin ɗaukar matakin, kuma babu yiwuwar cewa an ɗauki matakin ba tare da wato sanin Washington ba. Zuwa yanzu Amurka ba ta yi martani wato a hukumance ba kan buɗe hanyoyin kasuwanci ga Iran ɗin ba da ƙasar Pakistan ta ayyana. Mafarkin zama cibiyar kasuwanci ta yankin. Masana tattalin arziki sun ce wannan mataki yana da muhimmanci wajen mayar da Pakistan zama kasuwanci wanda zai haɓaka kasuwanci na yankin. A farkon watan Afrilu, gwamnatin Pakistan ta tura jiragen ruwanta wato na dakon kaya na farko ta Iran zuwa Tashkent, babban birnin Uzbekistan, abin da ya buɗe wato hanyar kasuwanci tsakanin Iran da Pakistan. Pakistan ta sanar a lokacin cewa motocin dakon kaya za su shiga Iran daga Karachi ta iyakokin Gab da kuma Rimdan, sannan a kai kayan wato zuwa Uzbekistan. Sanarwar ta ce matakin zai taimaka wa kasuwancin duniya, ƙarfafa alaƙar wato yankin da kuma daidaita tattalin arzikin ƙasashen. Abbas Salehri ya ce a shekara ta 2018 Islamabad da Tehran sun amincewa wato Pakistan za ta samu damar kasuwanci wato da Turkiya ta hanyar Iran, inda ita kuma Iran za ta aika kayayyaki zuwa China ta iyakar Pakistan. Ya ƙara da cewa dan Iran na hulɗa da kasuwanci da ƙasashe da kuma tashoshin ruwan Pakistan, ita ma Pakistan za ta iya kasuwanci da ƙasashen tsakiyar Asiya ta hanyar Iran. A cewarsa, hakan zai fi sauƙi ga Pakistan maimakon amfani da hanyar Afghanistan. Pakistan ta kasance tana amfani da hanyoyin Afghanistan wajen samun damar kaiwa wato tsakiyar Asiya ta ƙasa a baya, sai dai rashin tsaro da kuma wato zaman tankiya da Taliban sun janyo rufe wato iyakoki da kuma tsaiko a harkokin kasuwancin. To saurare, ƙarshen rahoton kenan. Me za ku ce kan wannan batu? Mun gode.